Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
A ranar da kwanaki 7 suka cika ne, su Yarima Rayyanul Hassanu suka ga an zo an fitar da su daga cikin kurkuku. An tusa ƙeyarsu zuwa filin fada. Da zuwa suka iska sarki, Gimbiya Sharima, fadawa da sauran mutanen gari sun cika fadar maƙil babu masakar tsinke. A wannan lokaci an saka wa su Yarima sarƙoƙi a wuyansu, ƙafafunsu da hannayensu, da ƙyar ma suke iya tafiya. Nan take aka hau da su saman wani mumbari mai faɗi inda suka iske wani murjejen ƙato baƙin bawa mummuna riƙe da wata zabgegiyar adda mai kaifin tsiya. Yana tsaye a gaban wani teburin ƙarfe wanda a kansa akwai wata irin hular ƙarfe mai malafa wacce ake zura wuyan mutum a ciki a datse domin a sare kansa da adda ba tare da ya yi motsi ba. Ko da Sharifatul Masliya ta fahimci abin da ake shirin aiwatarwa a kansu, sai zuciyarta ta karya har hawaye ya zubo mata. Ta dubi Yarima Rayanul Hassan ta ce, "Ya kai shugabana, kai sani cewa ina da wani abu a zuciyata wacce na kasa bayyana maka shi tun da daɗewa, kuma na ƙudurce a raina cewa ba zan taɓa gaya maka shi ba saboda bakin alƙalami ya bushe. To amma a yanzu na sauya shawara, lallai zan sanar da kai wannan al'amari tun da ban auri Sarki Yazid ba. Ina so ka sani cewa na daɗe ina tunani da begenka a zuciyata, kuma babu wani ɗa namiji da nake son ya sana ‘ya mace face kai. A taƙaice dai ina son ka zamo abokin rayuwata. Lokacin da na fahimci cewa soyayya ta kula tsakaninka da Gimbiya Rahisa, ‘yar uwar Sarki Yazid, sai kishi ya turnuƙe ni kuma na kamu da tsananin baƙin ciki. Bisa akasi kuma sai Sarki Yazid ya nuna yana sona. Akan haka ne na haƙura da barin aurenka na karɓi soyayyar Sarki Yazid, saboda ya ce bai taɓa son wata ‘ya mace ba face ni, kuma idan na ƙi shi ba zai ƙara son wata ba. Yau gashi ban auri Sarki Yazid ba kuma ban aure ka ba, rai zai yi halinsa. Ina so ka bar duniya da sanin cewa ni masoyiyarka ce ta ƙware, so irin wanda baki ba zai iya misalta shi ba, kuma idanu ba za su iya nunawa ba, sai dai zuciya ta wasafa shi." Lokacin da baiwa Sharifatul Masliya ta zo nan a zancenta, sai tausayinta ya kama Yarima da Bawa Fallus. Suka ƙura mata idanu kawai, daga can sai hawaye ya zubo wa Yarima ya ce, "Ya ki abar ƙauna, ki sani cewa ni ma na daɗe ina ƙaunar ki kamar yadda kika daɗe kina ƙaunata, amma soyayya ta sarƙaƙe mana. Ina so ki cire tsoro da fargabar mutuwa a zuciyarki, ki tuna cewa ko da an kashe mu a yanzu, ba mu yi mutuwar banza ba, domin shahada muka yi, kuma da izinin Allah sai kin zama matata a cikin gidan aljanna. Idan kuwa mun rayu, to sai mu rungumi ƙaddara, ki zamo matar Sarki Yazid, ni kuma na zamo mijin mai rabo." Ko da ji wannan batu, sai Sharifatul Masliya ta cika da tsananin mamaki ta ce a cikin zuciyarta, "Me Yarima yake nufi da ya zama mijin mai rabo? Shin baya son Gimbiya Rahisa ne?" Amsar da ta kasa baiwa kanta kenan. Bayan an tsaida su Yarima a kan mumbari kusa da wannan ƙaton baƙin bawa mai riƙe da zabgegiyar adda, sai Yarima ya ɗago kai ya haɗa idanu da Gimbiya Sharima. Kawai sai ya ga ta yi masa wani irin kallo mai ɗauke da alamar tambaya. Ko shakka babu wannan kallo irin wanda ma'abota soyayya ke yi wa junansu ne. Ashe Sarki Daruful Auzar ya lura da irin wannan kallo da Sharima ta yi wa Yarima. Nan take kishi ya turnuƙe shi. Wani irin baƙin ciki ya mamaye zuciyarsa, ya ji kamar ya miƙe ya je ya sare kan Yarima. Amma da ya tuno da bayanin Boka Jardish, sai ya danna zuciyarsa, jikinsa ya kama tsuma. A daidai wannan lokaci ne Boka Jardish ya bayyana tsulum a filin fadar. Ko da bayyanarsa sai ya risana gaban sarki ya kwashi gaisuwa. A wani lokaci ne fadar ta yi tsit, kowa ya zuba idanu don ya ga irin abin da zai faru. Bayan Boka Jardish ya kwashi gaisuwa, sai dubi Gimbiya Sharima ya ce, "Ya shugabata, yanzu wani irin kisa kike so a yi wa waɗannan maƙaryata waɗanda suka ce za su iya biya muku buƙatar ku ke da sarki, kuma gashi sun kasa?" Yayin da Gimbiya Sharima ta ji wannan tambaya, sai ta yi murmushi ta ce, "Ina son a dinga yankar naman jikinsu da kaɗan-kaɗan har sai an feraye su tas, Sun zama ƙwarangwal. Kurcin haka sai gaba ɗayan mutanen fadar suka rushe da shewa da tafi. Shi ko sarki da Ruful Auzar sai cika da tsananin mamaki. Bai san sa da ya kama dariyar farin ciki ba. Domin ya fahimci cewa wannan kallo da ya ga Gimbiya ta yi wa Yarima ba na so ba ne, na mugunta ne. Ana cikin wannan hayaniya ne Boka Jardish ya yi tsawa mai firgitarwa gami da matsawa gaba. Nan take fadar ta yi tsit tamkar babu wani mai numfashi a wajen. Sannan ya gyara murya ya ce, Ubangiji Dabbasu ya aiko mini wahayi cewa kada mu kashe waɗannan maƙiya namu da hannunmu ko kuma da hannayen da muka umarta. Ko da wannan batu sai jama'a suka cika da mamaki, kowa ya tsuru-tsuru ana duban juna. Boka Jaddish ya ci gaba da bayani yana mai cewa, saboda haka ya umarce ni da cewa a kai su Yarima daji can bayan gari, a haƙa rami a binne su iya wuya, in ya so dabbobi da tsuntsaye su cinye su haka. Yayin da jama'a suka ji wannan batu sai suka sake ruɗewa da shewa da hayaniya. Nan take kuwa sarki da Ruful Auzar ya ba da umarni aka ɗauki su Yarima aka tafi da su zuwa can bayan gari, amma sai aka haɗa su da dakaru mutum 3,000 suka yi musu rakiya don tabbatar da tsaro da cika umarni. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Gimbiya Sharima kenan, domin ta san cewa dakarun tawaye ba za su iya kawar da waɗannan dakaru na sarki har su cici rayuwar Yarima, domin adadinsu bai wuce 1,000 ba. Na take jikin Gimbiya Sharima ya kama ɓari har sarki ya lura da halin da take ciki. Ya rube ta cikin damuwa ce, ya ke abar ƙaunata, ina dalilin sauyin yanayi haka a tare da ke? Cikin rawar murya Gimbiya Sharima ta ce, ya kai mijina, ka yi sani cewa ba wani abu bane ya ɗaga mini hankali ba, face ina tsoron kada waɗannan abokan gaba namu su yi wani surƙullen su kuɓutar da rayuwarsu tun da ba a kashe su ba a nan gaba mu. Kurajin wannan batu sai sarki da Ruful Auzar ya bushe da dariyar mugunta ce, ai inda za su iya yin wani surƙulle don su kuɓutar da kansu da tuntuni sun yi tun a can kurkuku sun gudu. Nan dai Gimbiya Sharima ta yi shiru bata ƙara cewa komai ba har aka ƙule da su Yarima, jama'a suka daina hango su. Sai da aka yi tafiyar kusan sa'a 3 da barin cikin birnin Madinatul Zabuba sannan aka tsaya a tsakiyar dokar daji. Aka haƙa ramuka guda uku aka sanya Yarima, Bawa Falus da Sharifatul Musliya ciki. Aka binne su iya wuya, sannan dakarun nan su 1,000 suka ja da baya suka yi wa su Yarima ƙawanya, suka kafa tantuna a wajen kuma suka zuba musu idanu kawai domin su ga yadda za su kasance. Lokacin da aka binne su Yarima da farkon safiya ne, amma har rana ta faɗi ba a ba su ruwan sha ba bare abinci. A wani lokaci ne suka jikkata ainun, suka ji kamar za su mutu, amma saboda zuciyar imani sai suka wanzu a cikin addu'a suna masu neman taimakon Allah. Babu abin da zai bai wa mutum tausayi face yadda aka zabga rana ta gasa su ainun. A wannan rana kuma suna ji suna gani waɗannan dakaru suka yi ta cinye da shaye-shaye a gabansu, amma babu wanda ya tausaya musu ya ba su ko da ruwa makwarwa ɗaya suka sha. Hakika kafirci mugun abu ne domin yana zare mutum imani da tausayi. Babu yadda za a yi musulmi nagari ya iya yin irin wannan rashin imani ko da kuwa ga kafiri ne. Hakika su Yarima sun kasance masu imani da tsoron Allah, domin duk wannan tsananin azaba da suka tsinci kansu a ciki ba ta sa sun ji imaninsu ya raunata ba, face ma sun ji tsoron Allah ya ƙara shiga jikinsu. Allah ka ƙara mana imani da tsoronka kuma ka karɓi rayukanmu bisa tafarkin gaskiya. Kada wuya ta sa mu kauce zuwa ga ɓata. Amin summa amin. Al'amarin dakarun tawaye kuwa suna nan a laɓe a cikin nesa daga cikin inda aka binne su Yarima, suka hango duk abin da ke faruwa har zuwa lokacin da rana ta faɗi. Ba wani abu bane ya hana su kawo su Yarima ɗauki ba, face sanin cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Tabbas idan suka ce za su yi fito na fito da dakarun sarki ba za su yi nasara ba, domin a cikin ƙanƙanin lokaci za a gama da su. Nan fa hankalinsu ya dugunzuma suka shiga tunanin dabarar da ya kamata su yi domin su sami nasara, ya zamana cewa sun sami ladan aikinsu. Ba su gushe ba suna wannan tunani har sai da dare ya raba sannan dabara ta faɗi musu. A sanan ne dakarun sarki da Ruful Auzar suka rabu kaso biyu, kaso ɗaya suka kwanta suna barci, ɗaya kaso kuma suka tsaya suna gari. A wani lokaci su Yarima suna numfashi sama-sama, rayuwarsu na tsakanin mutuwa. Cikin sanda dakarun tawaye suka taho wajen suka rinƙa yi wa dakarun sarki kisan mummuke. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kashe gaba ɗayan dakarun da ke gadin ba tare da sun fuskanci wata matsala ba. Nan nan suka tone waɗannan ramuka guda uku suka fito da su Yarima, suka ɗauke su daga wajen suka nausa cikin daji suka yi ta gudu.
Duk wannan abu da ya faru, ragowar dakarun sarki da Rukul Auzar na ta sharar barci, ba su ma san abin da ke wakana ba. Da asubar fari dakarun sarki suka farka daga bacci, kawai sai suka ga babu Serima cikin rami, sannan sai ga ragowar 'yan uwansu a kwance sun zama gawa. Nan fa suka firgice suka kama ihu, nan da nan suka kama dawakansu suka yi suka ruga zuwa cikin birnin Madinatul Zabuwa domin su kai labarin abin da ya faru. Al'amarin dakarun tawaye kuwa lokacin da suka ɗauke su Yarima Rayanu Hassanu, sai suka nausa cikin daji suka yi ta gudu bisa dawakansu, ba su tsaya ba har sai da gari ya waye, rana ta fara fitowa. Dama tun a daren aka bai wa su Yarima ruwa da abinci suka ci suka sha suka dawo cikin hayyacinsu. A daidai bakin ƙofar wani ƙaton kogon dutse dakarun na tawaye suka ja tunga aka sako daga kan dawakai. Sakwar suke da wuya sai aka tsaya aka yi cirko-cirko a gaban kogon. Yarima Rayanu Hassanu, Bawa Falus da Sharifatu Muslima sai suka tsaya suna kallon bakin kogon suna ta mamaki bisa dalilin da ya sa waɗannan dakarun tawaye suka ceto rayuwarsu. Babban abin da ya fi ba su mamaki shine tun a jiya da daddaren sa da dakarun suka zo ceton rayuwarsu ɗayansu bai yi magana ba. Su kuma duk wanda suka yi magana sai su ga ya ƙi kula su. Kwatsam ba zato ba tsammani sai kawai suka ga abin da ba su taɓa tsammani ba. Ba wani abu suka gani ba face Gimbiya Sharima tana fitowa daga cikin wannan kogon dutse, ta ci ado matuƙa, fuskarta cike da annuri. Kuyanga Lasmin na take mata baya. Nan fa su Yarima suka cika da tsananin mamaki. Gimbiya Sharima ta tako da ƙafafunta ta zo har gaban Yarima Riyanu Lasanu ta tsaya yadda suna iya jin numfashin juna, sannan ta ce, "Ya kai wannan ɗan sarki mai abin alajabi, kai sanin cewa ina mai roƙonku alfarma da ku yafe mini bisa halin da kuka shiga na tsintar kanku a cikin kurkuku da kuma binne ku a cikin rami da aka yi. Ku yi sani cewa ni ne duk na shirya hakan domin na sami damar tserar da rayuwarku. Ina son ku sani cewa in ba da na nuna cewa ban samu juna biyu ba, da tunan sarki ya sa an halaka ku. Hikima ta kenan na sa aka kai ku kurkuku aka ajiye ku domin na sami isasshen lokacin da zan yi tunanin hanyar da zan bi na cika alkawarin da na ɗaukar maka. A wannan lokaci ne na sami haɗin kan bokan mijina har ya zo ya yi bayanin cewa abin bautar mu ya ce kada a kashe ku da hannu ko kuma da hannun da aka umarta. Bisa wannan dalili ne aka yanke hukuncin a kai ku daji a binne ku iya wuya har dabbobi ko tsuntsaye su cinye ku. Tun kafin sannan kuma na aikawa da waɗansu dakaru na tawaye alheri mai yawa, su ma na buƙaci taimakonsu a kan su ceto rayuwarku. Suka amince a kan sharaɗin cewa bayan sun cika aikinsu zan ba su kaso 10 na abin da na ba su. Saboda haka yanzu take zan cika alƙawarina a gare su." Ko daga faɗin haka sai Gimbiya Sharima ta dubi shugaban dakarun tawaye ta ce, "Akwai jakunkunan kuɗi guda 10 a cikin wannan kogo, ka tura yaranka ciki su ɗebo shi. Shikenan, na sallame ku." Kurjin haka sai farin ciki ya lulluɓe dakarun tawaye. Na take kuwa suka shiga cikin wannan kogo suka ɗebo jakunkunan kuɗi suka hau dawakansu suka bar wajen. Tafiyar su ke da wuya sai.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.